إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu ya nuna mana wannan wata mai albarka na wannan shekara ta 1446 ta hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yau muna 1 ga shi watan na Ramadan, wanda ya daidai da 1 ga watan 3 shekara ta 2025. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan rahama, watan ‘yantawa daga azaba, watan buɗe ƙofar aljanna da kulle ƙofofin wuta, watan ɗaure shaiɗanu, watan da annabi ke cewa ya mai neman alkhairi zo ka nema, lokaci ya yi, ya mai neman sharri taƙaita, ba lokacinka ba ne. Wannan wata muna roƙon Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairan da ke cikinsa. Allah ya haɗa mu da dukkan rahamar da ke cikinsa. Abin da kake na ‘yantawa ya Allah da jin ƙai da rahama, Allah ka saka mu ciki. Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa, ka ƙare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon azumtarsa da dukkan aikin alkhairi da ake, Allah ka azurta mu da su. A ‘yan uwa, ina ga babu laifi in ɗan yi bayani taƙaitacce dangane da inda ni na tsinci kaina lokacin da ɗan abin da ya faru na rashin daɗi a wannan unguwa tamu ta Kundila, a wannan gari namu na Kano, a wannan masallaci, na abubuwa da shaiɗan ya zo ya yi aikinsa. Alhamdulillahi, Allah ya kawan mana da wannan fitina ta shaiɗan, shine samun rashin fahimta tsakanin malamai. Wannan shaiɗan ne wanda mu ba mu ji daɗinsa ba. Ni a matsayina na almajirinsu, Malam Sheikh Muhammad bin Usman, bayan dawowa ta daga jami'a ya zo har gida ya ce in zo in taimaka masa da sallar Juma'a, shi matafiyi ne. Na ce ba zan iya ba, ya ce a'a, a matsayin shi na malamina na amsa. Ya sake zuwa har gida ya ce ka zo ka taimaka da darasi ko da kwana ɗaya ne a masallaci. Na ce ba zan iya ba, ya ce a'a, a matsayinsa na malamina na karɓa. Na saka Lahadi mun sauke littafai daban-daban a wannan masallaci na Sahaba. Bayan nan ya zo ya sake cewa shi shekara 17 bana yakan je tafsiri Kaduna, in zo in riƙe tafsiri. Amma na ce ni fa almajiri ne mai rauni, ba zan iya ba. Malam ya ce a'a.
Na zo na ci gaba da tafsiri, Suratu Ɗaha, ba zan manta ba, muka fara. Nan ya tsaya, muka yo ƙasa, muka kai Nasi, muka juyo Baƙara. Shekara 17 bana ana nan ya zo ya ce Amerika zai riƙa zuwa. Alhamdulillahi, mu a wurinmu nasara ne, ci gaba da'awa, a ce wani daga cikin baƙaƙe 'yan Najeriya zai tafi da'awa har Amerika, abin farin ciki ne. Haka aka yi ta tafiya, aka zo kuma sallar Idi shi ma muka fara a wannan wuri. Bayan mun je gaban mai martaba, Allah ya ji kansa, mu nemo izini a zo a ba mu dama mu riƙa sallar Idi. Shi ma muka zo aka yi ta wannan tafiya, har kuma wannan ci gaba ta zo na wannan samun masallaci da za a gina. Shi ma bayan gama shi, ainihin malamanmu, yadda shi malam ya neman manya-manyan malaman nan namu na sunna, da aka zo cewa za a fitar da limamai, da shi malam da ni da profesa, na ce ni ba zan iya ba, a cire ni. Malaman nan suka ce in yi haƙuri, dukkansu sai da na bi su, sun sani cewa ba zan iya, suka ce a'a, ai in haƙura da ni za a ci gaba da wannan limanci. Na ce to, ni ina da magabata, malaman nan nawa nakan girmama su, yadda can na karɓi maganan malam, na karɓi tasu cewa aka saka ni cikin wanda za su zama limamai. Muka zo muka fara sallah shekara guda ana yi tafsiri, shi ma ya zo aka ce ga yadda aka raba, malam zai na Turanci tun da shi ya iya, zan yi na Hausa irin wannan lokaci tun da ni ban iya Turanci ba. Haka nan aka ce profesa zai na mata. Haka dai aka raba muka yi bara, aka taho ana tafiya a haka. Kuma ni aikina nan ma masallacin irin wanda malam ya sa ni shi nake a can. Kullum in zan huɗuba, Ali Bahago yana nan, shi ke sanar da ni za ka yi huɗuba, malam bai nan. Wani bin in huɗuba uku a sati, a wata ya yi ɗaya, yana can yana da'awa. Haka nan shi ma wannan karatu na Lahadi shi nake zuwa in yi a can, aiki na kenan. Sai kuma sallar Juma'a, sai karatu na na wannan, sai tafsiri in ya zo. To haka ma a nan Juma'a nan aka sa ni, wanda in rana ta ta zo in zo in yi, sai kuma tafsiri da aka ce in yi, sai kuma karatun dai wannan Lahadi da muke a can. Malam ya dawo da tafsirin shi nan, ima na dawo da nawa nan Lahadi. Shi nake, shi ne aiki na, shi aka sa ni. So saboda haka ‘yan uwa, saboda dalilin da ne wannan bayani, akwai wasu wanda suka yi ta bayanai watakila rashin sani, suna cewa na ci amanan malam. Wannan kalma ban ji daɗinta ba. Inda na ci amanan ne ni, watakila su masu wannan magana da suka yi, nake so su faɗi ina na ci amanar malam. Ko yau mun yi magana da malam, mun gaisa, mun yi barka da zuwan Ramadan. Har yau malami na ne kuma tare muke, ba wani abu da ke tsakaninmu illa ƙoƙarin ya za mu yi mu taimaka ma addinin Allah, me za mu yi, me zai yi. Aikin musulunci da da'awa ta musulunci faɗi gare ta. Akwai abin da ba zan iya ba sai shi, akwai abin da watakila shi ma ba zai kasu ba. Yau yana Abuja, yana Kano, yana Legas, yana dole aikin da'awa. Wani malami na cewa adda'awatu lidini mas'uliyatul jami. Da'awa ta musulunci aiki ne na kowa da kowa. Wannan ya kama can, wancan ya kama can, haka ake yi. Saboda haka waɗannan bayan Allah da suke magana, ina fata Allah ya gafarta mai, ya gafarta masu. Saboda me? Ranar hisabi tana nan. In ka ce na ci amanan malam, to kenan kana tuhuma na, watakila ne wani laifi wanda za a titsiye ni gobe kiyama, wanda kuma ni so nake yi in mutu in sami gafarar Ubangiji. Lokacin da abin nan ya faru, wallahi da ina da tabbacin aljanna, da in ce ina cikin kabari shi ya fi man alheri da wannan shaidanci da ya faru, saboda ba na jin daɗi a ce ina ciki abin da ya faru ya faru. Ban ji daɗi ba, raina ya ɓaci, hankalina ya tashi tsakaninmu mu Ahlus Sunna masu da'awa ta sunna, ɗan Shi'a ya sami kafa ya zage mu, ɗan bida'a ya sami kafa ya zage mu, babu daɗi wannan. Musulunci tafiya ce wacce take murya ɗaya, abu guda.
Jama'ar Sahaba, jama'ar Kundila, jama'ar duk unguwar nan tamu da Kano gaba ɗaya, mutane ne masu son alkhairi ko masu son su ji gaskiya. Ni abin da na fahimta, malam ya gina abin da ya gina, duk abin da na yi credit ne nashi, ɗorawa muka yi. Duk abin da za mu yi, abin da ya ne muka ɗora, da malamanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya da wanda suke nan da rai, da na gida da na waje, kullum addu'a muke masu, Allah ya gafarta masu. Wanda suke da rai kuma Allah ya kyautata rayuwarsu. Sannan mu fahimta da kyau, wannan karatu da za mu yi a nan, idan malam zai tafsiri a masallaci nan na Sahaba, to ɗan uwa ɗalibi ka sani, in can zuwan ka can ya fi, wallahi ka je, haka na fi so. Haka nan ga Dr. Bashir, shi ma Alfurqan, idan can kake sha'awa ka je, malami na ne, haka na fi so. Da sauran wurare da ake karatu na tafsiri, don Allah idan har ka fi natsuwa ka je can, ni haka na fi so. Ni almajiri ne, ɗalibinsu ne, amma ban yadda ka zo nan da nufin wani abu na kinibibi da gulma, me za a faɗi a karatun, a'a me za a faɗi a can, ba ni cikin wannan tsari. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Duk inda ake karatu na ilimi, to ka zama ɗalibin ilimi mai ladubba na ilimi. Har wa yau ina jan hankalin wato ainihin 'yan uwana masu ba da agaji, masu sanya uniform, da wanda suke da alaƙa da hukuma, da wanda suke da alaƙa da masallaci, duka ina so mu ji tsoron Allah, mu mai da hankali kan abin da ya shafi ayyukanmu. Ni ba na sha'awar ina tafiya ana bi na ko da ɗamara ko da abin nan, wannan ba ni da sha'awa, tuni an sani. Na fi so ɗan agaji ya yi aikin agaji, mai aikin tsaro ya yi aikin tsaro. Ka zo ka tsaya a kaina, ni abin da nake fahimta ba shine tsarona ba. Ka kula da wurare, dukiya al'umma da kayansu da mutuncinsu da kowa shine tsaro. Agaji haka nan, wallahi mu ji tsoron Allah. Kun ga ƙungiyar Izala, sababin rabuwarta da daɗa farraƙawa, 'yan agaji sun taimaka. 'Yan agaji na ƙungiyar Izala, majalisar malamai za su bi ko majalisar ko kuma hukumar gudanarwa ta Izala. Da haka aka raba kan jama'a, shaiɗan ya shiga. To mu ma har yau 'yan agajinmu, ku ji tsoron Allah. Duk inda kake wannan marar ta wannan zamanin, ka buɗe wayarka ana karatu kana bi, kana kuma tsaronka inda kake. Wannan shine za ka gane addininka, ka sami ladan aikin da kake na tsaro, sannan kuma ka sami lada na ilimi wurin da ake ilimi. Wannan shine zai sa mu sami ci gaba. Amma idan ɗan agaji za su zama malami ake zigawa, shi ake bi, radda aka gama yayin shi kuma a wance kalar da shi a koma wurin wani, to ba na son wannan. Mu zama mu haɗu, mu bi Allah, mu bi manzo, sa'annan mu tsaya mu yi ilimi, mu yi aiki da ilimin. Malaminmu Shan Muhammadu Muktar Shanqiti malami ne, kowa ya san shi da irin yadda yake. Ɗalibai ne ma na ilimi suke mai irin wannan baya so. To saboda haka ‘yan uwana, kuna aiki, Allah ya saka muku da alkhairi. Ayyuka wasu ba za su tafi ba sai da ku jami'an tsaro, sai da ku ‘yan agaji. Amma bin malami wannan da ake ba shine kaɗai harka ta agaji ba. Na gaba shine maganar 'yan social media da 'yan jarida da duk kafafen yaɗa labarai, a ji tsoron Allah. Duk abin da za ka ɗauka ka yaɗa, ka yaɗa alheri. Kar ka yadda ka yaɗa sharri. Ka sani wannan abin da za ka yaɗa daidai yake da abin da aka furta, kuma harshe shi ke girba abin da zai jama mutum ya je ya auka wuta ta gaba gaba yana kallanta. Shi yasa Annabi zai faɗi wannan, harshe yana girmama mutum abin da zai ja shi ya auka ta wuta. Wani sahabi ya ce, yanzu ana kama mu da abin da harasanmu suke furtawa? Annabi ya ce, sakilatka ummuka. Ashe akwai abin da ke jefa bawa wuta ta gaba gaba yana ganin ta sama da harshensa. Ka mu ji tsoron Allah, ko ba cikin Ramadan ba. Annabi cewa da yawa masu azumi suna azumi ba sa da komai sai kishi da yunwa. Allah ba zai karɓi azumin ba, saboda ƙaulin zur, maganar da baka zo baka ganta ba, baka santa ba.
Yau kai comment, ka tura, kai sharing, ka yaɗa, bayan baka san gaskiya abin ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, kar mu sha yunwa banza a azumin nan. Mu kame bakunan mu, 'yan jarida, 'yan social media, ka yaɗa ilimi, in magana ta ilimi ce ka yaɗa ta. Duk magana da take ta fitina ce ta siyasa, kar ka yadda ka taimaka ma shaiɗan wajen yaɗa ta, ba daidai ba ne kuma ba shine ci gabanmu ba. Za ka ga fitina ta shaiɗan, a yi karatu na ilimi wanda ya kamata ka yaɗa ka ji, amma sai ka ga masu sharing da masu comment da masu following, in ka duba sai ga 'yan tsirari ne. Amma in ka tafi wata magana ta fitina, za ka ga dubban mutane saboda fitina ce. Wannan kun ga kafa yaɗa labarai tana nema ta zama mana fitina. Misalin da zan mana, lokacin da fitina ta taso ta cewa za a tara alarmomi 60,000 a Abuja, in ka ga wanda suka yi wannan bi wannan magana, dubban mutane ne. Amma da magana ce ta ilimi aka faɗi, ba za su bi ba, saboda tana da alaƙa da fitina da siyasa da waye. To mu guji irin waɗannan abubuwa. Ka ji malami da ya shekara 30, 40 yana wa'azi na sunna, yana karantarwa, an manta da abin da ya lokaci guda yaro ɗan shekara 20 wanda sai da ya fara wa'azi ba a haife shi ba, kaga ya ɗura mai zagi, ya ɗura mashi ashar, saboda kawai ya gani a social media wannan malamin an magana da shi, watakila harka ce ta siyasa, fitina ce ta shugabanci, kana shugabancin ƙungiya, kana shugabancin jama'a, a jaka ba yadda ka iya ka je kai wani abu, yaro yana can bai san larurar ta sa ka je ba, sai ka ga ya kama ɗura maka zagi. Mu ji tsoron Allah ‘yan uwa, ta yi shi abin da ya yi zai sami kuɓuta wurin Ubangiji, kai kuma zagin shi da kai, yaya kake jin za ka sami kuɓuta wurin Ubangiji? To haka yau fitintunin suke, sai ka ga in fitina ta zo ita ce musamman matasanmu masu ƙananan shekaru ba su san da a wannan ta sunna ba. In kun san masallacin Triumph inda yake, lokacin da Malam Jafar ya fara tafsiri, wannan ɗan zirin wurin ga kwata ta kwata ta abbatuwa tana buso wari, ga titi na wannan Triumph, ga nan gefe ɗan ziri, haka ake karatun ba daɗi. Nan sai mun tafi biyu ke muke zuwa masallacin sallar Juma'a a Kano ɗin nan, sai mun je Bokabo, ana nan da awa ta zo ta samu, ana nan yau Allah ya azurta mu da irin waɗannan wurare a garin Kano da sunan inda za a faɗi Allah ya ce, Annabi ya ce. Farin ciki za mu yi ko baƙin ciki? In mun tuna da sadda mun je za mu yi wa'azi a Shahuci, aka biyo mu da jifa da zagi, dole aka fasa wa'azin. Sunna a Kano da kyamata ake, amma yau ƙanshi take kamar turare ɗan miski. So ake aji mai malamin sunna zai faɗi a saurare, saboda me? Haka Allah ya so, haka yake ɗaga abin da ya so lokacin da ya so. Ya ɗaga sunna a Kano. To me zai jawo a ce malaman sunna abin da bai kamata ba, wasu wanda ba su san me abin su zo su ziga su kai abin da bai kai ba? To ya kamata 'yan social media mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka san ba daidai ba, to ka nisance shi, kar ka ɗau hotonsa, kar ka ɗau bidiyonsa, kar ka yaɗa, ka yaɗa abin da yake ilimi. Abu na gaba shine ni aiki na har yau har gobe, inda malamai na suka aje ni, abin da suka ban na umarni, ina da salafu salih, magabata da nake ɗauka su ne na ƙwarai na sunna. Abin da duk suka ce, kamar yadda yau malam muka yi magana da shi, ya ce tun da an ɗora man in ci gaba da riƙewa. Malam bin Usman. To kaga ashe masu cewa na ci amanan malam, sai ku gyara maganar ku. Aiki na ilmantarwa, karantarwa, nusantarwa, da'awa ga dukkan al'umma, ba iyaka cewa wane ɗan jam'iyya kaza ne, wane ɗan siyasa kaza ne, wane ɗan unguwa kaza ne, ba abin da ya daman da wannan. Wane ɗan ƙabila kaza ne, wane babu. Da'awa da nake yi, ina ƙoƙari ta ƙoƙari ta dace da da'awa irin ta magabata. Dukkan al'umma za a faɗa masu abin da Allah ya ce da abin da manzonsa ya ce. Bisa fahimtar magabata, da ni da ku dukkanmu bayi ne na Allah, kuma duk Allah zai tambaye mu. In ni na wuce nan kuka sa ni gaba, me na faɗi sai Allah ya tambaye na faɗa muku daidai ko ƙarya ko son zuciyata. Ku da kuka saurara, Kun saurara da zuciya ɗaya, kun yi aiki da abin da kuka ji, Allah zai tambaya. Saboda haka mu kiyaye wannan. Akwai ladubba na ɗalibin ilimi da ya kamata mu maimaita duk shekara mukan faɗe su. Mu sani lallai ladabi tare da ilimi, malamai suna cewa kamar gangar jiki ne da ruhi. Idan ilimi ya zama zallan ilimi babu ladabi, to kamar gangar jiki ne babu ruhi. Wannan gangar jikin ba ta da amfani. Ilimi na addini, kai har na zamanin, wallahi yana buƙatar ladabi. Yana buƙatar ka ladabtu da wasu ladubba wanda shine za ka ci gajiyar iliminka. Babban ladabi na farko shine ikhlasun niyya, tsarkake niyya, ya zama ka zo wurin karatu na tafsiri ne, huɗuba kake sauraro, karatu ne na yau da kullum, zaure ka je ɗauka, ya zama dan Allah kake. Innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka da niyoyi suke tafiya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi da ni da ku ya zama dan Allah muke yi. Sannan haƙuri, ana buƙatar cikin ladabin neman ilimi haƙuri. Ba zai yiwu ka ce za ka yi karatu kuma ba ka ɗau gabara haƙuri ba, sai ka ladabtu da ladabi na haƙuri, haƙuri akan juriya wajen neman karatun, haƙuri da wajen aiki da karatun, haƙuri da wannan karatun naka ya zama hujja a gare ka ba hujja a kanka ba. Mu sani ilimi babu abun wanda ke gyara ɗan adam sai ilimi. Yau duk taɓargazar nan da ake fama, wallahi sababinta jahilci ne da son zuciya. In dai za a yi ilimi, a yi aiki da ilimin, a aje son zuciya, al'umma za ta gyaru. Hakanan daga cikin ladubban ilimi dawwama ana yi. Ba ka fara ilimi kwana ɗaya biyu ka watsar. Yau ka zo wannan karatun, a ranar farko ne sha'awa kake yi, kwana biyu uku a neme ka a rasa. Wannan babu ladabin ilimi. Dole sai ka ɗauki ibada kake yi, ka taho da niyyar ibada, ka zo kai karatun da niyyar ibada, ka zo yau gobe kai ma kanka tsari na sama ma kanka lokacin neman ilimi, musamman wannan wata mai tsada wanda yake yanzu yau mun ce mana, an ce mana 1 ga wata, muna nan da rai sai ka ji an ce 1 ga watan Shawwal. Saboda haka mu ladabtu da wannan ladubba. Daga cikin ladubba akwai tawazu. At-tawazu, kankan da kai. Mai ilimi da mai neman ilimi ba sa ɗaga kai su nuna sun iya ko sun sani. Wallahi ilimi kana daɗa yin shi, kana daɗa raina kanka. Yanzu nan tafsirin nan da kuka sa ni gaba, wallahi ina jin nauyin shi. Kaina da wani zai zo ya zauna ya yi zama mai saurare, na fi jin daɗin wannan. Saboda nauyi, nauyi ne ni a kaina nake gani, ni ake sa gaba zan bayanin me Allah ke nufi da wannan aya. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, muna buƙatar tawazu. Sannan akwai girmama ilimi da masu ilimin. Wannan ladabi ne. In ka girmama ilimi, to wanda ke karantar da ilimin a daidai lokacin shi ilimin kake girmama, ko da ƙananka ne, ko da yayanka ne, ko da sa'anka ne, ya zama ilimin kake kallo, shi kake girmamawa. Girmama masu ilimi saboda sun siffanta da wannan siffa ta ilimi. Shi yasa wajibi ne girmama su, girmama ilimin ne, kuma girmama asalin shi ilimin, domin ilimi daga manzo yake, sannan daga Allah yake. Sanda duk ka girmama wanda yake ɗauke da shi, to ka girmama manzo, kuma ka girmama Allah. Saboda haka yau abin da ke damun ɗalibai wanda suke bibiyar social media, su ce iya nan za su yi karatu, to wannan matsalar rashin girmama masu ilimi, rashin girmama ilimin, yaro nan ya ji, nan zai comment, nan zai waye. Wannan akwai matsala. Ba sai aka yi social media totally ba ta da amfani ba. A'a, ka sami wurin amfanin, ka aje wurin sharrin. Daga cikin ladubban ilimi, yan uwa, ƙoƙarin cin gajiyar lokaci. Cin gajiyar lokaci, wannan lokacin namu tsada gare, tsada gare, yanzu zai wuce. Bara wannan Ramadan ɗin an yi shi da wasu, yanzu bana ba a yi shi da wasu ba, sun tafi lahira. Huɗubar mu ta jiya kenan, suna kabari, sun shiga ba dawowa. Mu da muke numfasawa, mu ma za mu tarar da su. To kafin lokacin ya zo, me muka yi daga asuba zuwa yanzu? Me kai na alheri? Mu yi ƙoƙari mu ga duk wasu hanyoyin alheri da mu ake yi, A ci gajiyar wannan, to shi ma ilimi na buƙatar cin gajiyar lokaci. Wannan ƙwaƙwalwar da kake gani tana expiring. Akwai lokacin da za ta rikice, ba za ka fahimci komai ba. Akwai sadda ba za ta riƙe komai ba. To kafin lokacin, maza, musamman matasa, ku sa ma ƙwaƙwalwarku abin da zai amfane ta. Daga cikin ladubba na ilimi shine husnul istima, kyakkyawan sauraro. Kada kake sauraro, ka daina raba saurarenka. Kana sauraren mai faɗa, mai koya maka, sannan kuma can kana sauraron wani abu daban. A'a, ka buɗe wayarka, kana ta scrolling, kana searching, kana wannan ba za ka sami ilimi mai albarka ba. Ana buƙatar kyakkyawan sauraro, saboda me? Wannan ne zai baka amfani da abin da Allah ke cewa. Za mu tarar da ayar inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da zuciya dukkan su ababen tambaya ne. Allah ya ba mu su, to sai ya tambaye mu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kada ka yadda abin da baka da ilimin sa ka faɗe shi. Abin da baka gani ba ka ce ka gani. Zuciyarka abin da kai ka san ba haka ba ta je ta saƙa maka ka yadda. To lallai da kyakkyawan sauraro za ka sami kyakkyawan ilimi. Daga cikin ladubban ilimi, ‘yan uwa, shine wato halarto da falalar ilimi yayin da kake neman ilimi. Kasancewa yanzu muna nan zaune duk dan Allah muke, mala'iku suna nan za su aje fika-fikansu. Ka dubi darajar mala'ika da ƙimarsa, bai saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su, za su zo su aje fika-fikai. Ba dan komai ba saboda ana ambatan Allah, ana faɗin zancen Allah, ana faɗin na manzo. Ba ajewa ba kaɗai, za su yi ta addu'a ma wannan da ke zaune a wurin. Suna nema masa gafara, suna masa addu'a, suna nema masa rahama. To ka halarto da wannan a ranka cewa yanzu ina nan mala'iku su neman addu'a. Ka halarto da cewa ilimi ne annabi ya ce wanda ya bi hanya ya tafi nemansa, to kamar ya bi hanya zuwa gidan aljanna. Ashe ka ga ka taho daga gidanka, a mota ne, a kafa ne, a mashin, ka riƙa jin kamar ka kama hanya zuwa gidan aljanna. Ka riƙa jin cewa ilimin nan shine fa annabi ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alherin ku wanda ya sami ilimi ko ya koyi ilimi kuma ya koyi da ilimi, ya koyi qur'ani, ya koyi da qur'ani. Wannan abin da za mu yi tafsiri yanzu qur'ani ne. Ka zo ka saurare, ka fahimce shi, ka yi aiki da shi, to ka duba annabi ya ce ku ne mafiya alheri. Ashe kaga in kana wannan, ba za ka ce wai zaman da kake yanzu kawai zama ne na shantakewa ba. A zaman ibada muke yanzu nan, ibadar da muke sa rai Allah yana rubuta mana lada insha Allahu. Daga cikin abin da ya kamata mu gane shine wato dawwama wajen neman ilimi. Abin da nake nufi da dawwama, karatun nan bara mun ce sada muka fara ya kamata a ce a yi rijista, yadda yau ake in za wani abu na zamani na wani abu sai a ce masu sai sun zo sun rijista. Za ka biya kuɗin samina ce, a ce za ka biya 10,000 da yanzu 50,000, yanzu 100,000 ake biya. Za a je a yi samina, ko a yi rijista, sannan za a baka certificate, ai waye ai waye. To nan babu wannan rijista ɗin ta rubutawa, amma muka ce ka yi rijista da ake kira ma'anawiya. Ka ɗauka a kanka ka yi rijista yau ka fara zuwa tafsiri, to fa ba abin da zai hana ka sai abin da ya fi ƙarfinka na larurar da ba da ka iya. Akwai larura ko? Ko ba ka da lafiya, ko wani naka bai da lafiya, ko kuma ba abin da za ka ci, kawo kawo har yanzu baka iya samuwa ba sai ka fita. Wannan larura ce. Amma in ba haka ba, to mu makan mu rijista. Ba kiran suna, babu attendance ko? Amma kai kai makanka attendance, mala'iku na nan sun san ka zo, sun rubuta abin da kake yi. To mu makan mu rijista na cewa karatun nan za mu fara shi insha Allah 1 ga wata. Domin za mu riƙa karanta ayoyi, ana cikin karatu za a zo gaba sai a nuna lokaci. Ba a gama bayanin ba, bayanin yana gaba, kai kuma gaban baka zo ba. Ka ga baka ji farko, ji farkon karatun, baka ji ƙarshen shi ba. To ya kamata, ko kuma yau ka zo baka ji farkon karatun ba, to lallai mu kiyaye wannan, yana cikin ladubban ilimi.
Yana daga cikin manhajin da muke bi a wannan karatu, manhaji na fassarar Ƙur'ani da Ƙur'ani. A karanta aya inda wata aya da Ibn Kasir ya kawo da take ƙara mata bayani, mu karanta ta. Sannan hanya ta biyu, fassarar Ƙur'ani da hadisi, inda wani hadisi da ya kawo mana wanda hadisin ƙarin sharhi ne da fassara ga ayar, za mu karanta shi. Shi ma ba duka ba, akwai hadisai da Ibn Kasir ya kawo wasu wanda malamai sun magana a kansu wajen inganci, ba za mu taɓa su ba. Sannan fassarar Ƙur'ani da fahimtar magabata, su Abdullahi ɗan Abbas, su Abdullahi ɗan Mas'ud, su Mujahid, tabi'ai kenan, me suka fahimci wannan ayar? Shine fassarar Ƙur'ani bi asari sahaba wa tabi'in. Wannan ita ce hanyar da za mu bi, za mu kauce ma ƙissoshin da ba su da inganci, labarai da ba su inganta ba na Isra'iliya, ba mu da lokacin karanta su, balle ko mu ce sun inganta ko ba su inganta ba, ba mu da wannan lokacin. Sai abin da ya shafi, kamar yadda aka sani, bara muna cikin Suratu Isra, mun tsaya aya ta 28 ne, amma cikin tsakiya ne, ayoyi ne 22 zuwa aya ta wato 38, ko in ce zuwa aya 38. Duka wasu hukunce-hukunce ne da dokoki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya koyar, ya sanar a cikin wannan Suratul Isra, wanda wasu makarantun kamar kwaleji inda nake aiki a ɓangaren mu, wannan ayoyi an ɗauke su an ƙarara ma ɗalibai su, da wasu na cikin Suratul An'am, ana kiransu ayatu mukhtaratun, wanda ake koya ma ɗalibai saboda abin da ke cikin su na hukunce-hukunce. Ba mun fara su sai kuma lokaci yayi ba mu gama su ba. To za mu ɗan koma baya kaɗan daga farkon su, mu ɗan yo muraja, sai mu zo kan aya da muke don mu fahimce su a tun daga aya ta 22 zuwa 38. An fahimta da kyau? Wannan sura, Suratu Isra'i, kamar yadda muka karanto tun bara, ita ce sura ta 17, kuma tana da ayoyi 111. Insha Allahu sai a buɗe mushaf mu gani. Alaramma, za ka karanto mana wancan ayoyi mu ji su, ko da ba za mu yi masu sharhi dogo ba. Eh, ka gane ai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ana ji ko me yasa ba ji?
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Na'am, wannan aya ta 22, Allah ya ce, la taj'al ma'allahi ilahan akhara, kada ka sanya tare da Allah, ka sanya wani Allah na daban. La taj'al ma'allahi ilahan akhar, kar ka sanya ma'allah, Allah, ismullah ya samu daga nan ne, shine al-ma'aluf, abin bauta ko? Kada ka sanya ma Allah wani ilahan, wani Allah na daban, abin bauta kenan. Allah ya ce idan kai haka, fataqa'uda mazmuman makhzula, sai ka zama abin zargi, sannan har wa yau kuma sai ka kasance wato ainihin taɓaɓɓe wanda kake wato ka shiga cikin hasara kenan. Domin khuzlan shine taɓewa, sai ka zama wato abin zargi, dan duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba ya zama abin zargi. Dan Allah ya halicce mu ne dan mu bauta mai, to kai sai ka je ka bauta ma wani, wannan bautar da kai, kai abin zargi ne, sannan kuma kai taɓaɓɓe ne. Me Allah ya ce aya ta gaba?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Tai barakallahu fi. Allah madaukake cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Ubangijinka ya wajabta, ya hukunta. Eh, in an ce qada a nan ana nufin ya hukunta, ya wajabta kenan. Ubangijinka ya hukunta lallai kada ku bauta ma kowa sai shi. Allah ta'budu illa iya. Kar ku bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi shi kadai. Wannan shine hukunci na biyu. Wancan na farko da muka ji, la taj'al ma Allah ilahan akhara. Doka ta farko kenan, kar ka sanya wani abin bauta tare da Allah. Na biyu shine hukuntawa cewa Allah ya wajabta mu bauta masa shi kadai, kar mu haɗa shi da kowa. Can shirka aka hana, nan kuma umarni mu bauta ma Allah shi kadai. Kila ka ce duk abin ɗaya ne, da bambanci. Zai yi kana bauta ma Allah amma kuma da wani abin bauta can gefe daban, ya zama mai kenan? Shirka kenan. Wannan bauta Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa kowane aka ware shi. Kar ka yi shirka, sannan za ka bauta ma Allah, ka bauta masa shi kaɗai. Akwai wasu za ka ga suna bauta ma Allah amma a gefe suna da ɗan abin da suke bauta ma, ko wani ɗan gunki, ko wani ɗan aljani, ko wata bishiya, ko wata mararraba, ko wata ‘yar tsuntsuwa, ko wani ɗan ƙwaro. Wannan sunan shi mushriki. To wannan bautar da yake ma Allah, in za shi umra sau 100, za shi haji sau 100, ba ruwan Allah da wancan hajjin nasa. Saboda a waje ɗaya ya sa ma Allah wani abokin tarayya. To ayoyin duk sun rushe wannan. Wabil walidaini ihsana, sannan iyaye su ma Allah Maɗaukaki yake cewa a kyautata masu ihsanan. Iyaye ba bauta musu ake ba. Kun ga ba a cewa abudul walidaini ba, sai aka ce wabil walidaini ihsana. Su kam iyaye a kyautata masu, kyautata ko da ko kafirai ne, kamar yadda wata aya Allah ya cewa wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tudihima wa bil walidaini ihsana. Iyayenka biyu ka kyautata masu, amma ko da kafirai ne mushrikai, da za su ja ka akan ka haɗa ni da wani, to nan ka kai masu da'a. Amma haƙƙinsu na rayuwa, ka ba su abinci, kai masu masaukin zama, tufafi, komai wajibi ne iyaye. A yau ana fama da wannan matsala ga 'ya'ya, kaga ɗa iyayensa musulmi sannan suna buƙatar tallafinsa ya watsar da su. To Allah ya ce bil walidaini ihsana. Allah madaukake ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ko dai ɗaya daga cikinsu ya kai munzalin girma na shekaru, ya kai shekarun da kila yana buƙatar tallafi, kila ƙwaƙwalwar shi ta fara rikicewa, kila ya fara rashin gane magana, a'a ya fara buƙatar tallafinka, sai Allah ya ce aukilahuma, ko ɗaya daga cikinsu, ko duka biyun girmansu ya zo a gabanka, ko ɗaya daga cikinsu, sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka ce masu uffan. Bahaushe ma haka yake faɗi da Hausa, uffan, wato kar ka ce masu asha, kar ka ce kash, baba me yasa kai kaza, gwaggo me yasa ki kai kaza. A kar ka yadda duk abin da za su yi maka na tsufa, ka kau da kai, ka yi haƙuri, ka tuna abin da suka yi maka a baya. Shi yasa Allah ya ce wala tanharhuma, kar ka yadda kai masu tsawa, ka daka masu tsawa. Da za akwai 'ya'yan da zaka ga suke daka ma iyayensu tsawa, su masu magana su ƙi ji. Wannan mai hattara 'yan uwa, duk mai neman albarka a rayuwarsa ta duniya da lahira wajibi ya kyautata ma mahaifansa. Sa ƙin haƙƙin iyaye 'yan uwa da haƙƙin iyali mata, galibi ko miji ba a cika barin wai sakamakon sai an je lahira kaɗai ba. A na lahira yana nan in ba a tuba ba, amma wallahi tun a duniya Allah ke nuna ma bawa. Za ka ga rayuwa ta ƙi daɗi, rayuwa ta sakarkace saboda mai haƙƙin iyaye.
Haƙƙin matarka da kake cutar da ita, haƙƙin miji da kike cutar da shi. Shi yasa mu kula da wannan haƙƙin. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya masu magana, magana ta karamci, magana ta girmamawa, magana ta mutunci. Sadda duk za ka yi magana da iyayenka da girmamawa da tau da sauti ƙasa da nasu, in ba sun kai munzalin da ba su ji ba, sai kai magana da ƙarfi. Ya zama kana nuna tawazu'u da tausayi a gabansu. Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhulli min rahma, ka sassauta masu fikafikai na rahama. Malamai suka ce wannan maganar abin da ake nufi, wato ainihin wato ka ji kansu, ka ji tausansu. Sai aka yi amfani da fikafikai, kamar yadda kaza take ma 'ya'yanta lokacin sanyi, sai ta saki fikafikai ta rufe su. Idan ta wani tsuntsu zai ɗauke su, ya ta lulluɓe. Komai tausayi kenan, yan uwa. To haka za ka yi ma iyayenka, ba irin yadda arna suke ba. Idan uwa arne ta tsufa ko arne wai sai ya tsufa, sai ya ɗauka ya kai shi gidan gajiyayyu. Shi ya zama liability, kar ya damai da hayaniya, sai ya kai shi cin riƙa kai kuɗin abinci. To abinci kawai ke so ya ci, baya son ɗebe kewarka? Baka san mahaifi ko babba in ya girma yana son abokin fira ba? Kai ba za ka zo ka zauna ka fira da shi ya riƙa baka labarin sai da ya auro babarka ba? Baka san wannan ba? Dattijo yana son fira da ɗan shi ya riƙa ba shi labarin can sadda kafin a haife shi. Ba za ka zauna da babarka ba ta riƙa baka labarin sadda babanka ya je neman ta? Wannan baka san daɗi yake ji ba, sai ka kai shi gidan gajiyayyu. Wai kai za ka kai abinci ko ka gina mai gida shi kaɗai, ka ɗauki ma'aikata, baka zuwa ka zauna da shi, ka fira da shi, ka ɗebe masa kewa. Wannan, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan bayani ne daga Ubangiji. Wa khafid lahuma janaha dhulli min rahma, ka sassauta masu fikafikai na rahama, ma'ana ka ji kansu. Allah ya ce wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira. Ya Ubangiji, ka ji kansu kamar yadda suka ji kana ina ɗan ƙarami. Sada kake ɗan ƙarami laƙuƙu, sada babaka kai tun ma kan ka fito waje, cikin ka ɗauka shi ta kasa bacci, ta kasa cin abinci, ta kasa jin daɗi, cikin ka wata 9 ta haife shi, sannan ta zo bayan ta haife tana murna, sannan ka fara mata fitsari da kashi. Yau zamanin famfas, uba ya ta faman sayan famfas, in mai sayan ne, in mara sayan ne ya ban ma uwar. Musa da aka goya mu ba a san wani famfas ba. Eh, kuma an goya mu kalau lafiya lau. Yau ko bala'in famfas ya zo, sai an saya, saboda uwa za ta kwana da yaron akan gadonta, ba ta son fitsari. Ai ba laifi ba ne, ci gaba ne. Sai ka so uba. To wannan duka uba ya yi, uwa ta yi, ai ta yi, a baka nono a talla, duk ai maka wannan. Wai ka girma kuma uwarka za ta kira ka ka ƙi amsawa. Ka yi kaza ka ƙi, ka bar kaza ka ƙi bari, har ta ma ɗauke ka ta kai ka hizba, ta ɗauke ka ta kai ka vigilante, ta kai ka wurin 'yan sanda. Kwanaki muka je NDLEA, na je ne musu huɗu ba, suka ce in je in ga wanda aka kawo, iyayensu da kansu suka kawo su, sun fitine su, sun buwaye su, suka kawo su, ga su nan a tsare musu su, za su riƙa kawo kuɗin abinci. Kuma a hakan wani zai kawo ɗan nashi ya fyalle, ba a ƙara ganin shi. Ɗan ya fitini uban da uwar. Ya jama'a, muna neman rahama. Wannan ɗa yana son gamuwa da rahamar Ubangiji. Ga abin da Allah ke cewa, ku ji kansu kamar yadda suka ji kanku suna me? Suna ƴan ƙanana, sadda kuke can ƴan ƙanana. Kai ka san abin da aka yi maka, ka girma lokacin baka iya komai, amma aka zo aka yi maka wannan. Saboda haka ƴan uwa, lallai sai mu kiyaye. Allah Maɗaukaki, tunda muraji'a muke, mun karanta wannan ayi bara ko? Allah ya ce wa rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah Ubangijinku shine yafi sanin abin da ke cikin rawukanku. Abin da ke raina yanzu baka sani ba, abin da ke ranka ban sani ba. Dukkan muna Allah ne ke hukunci akan zukatanmu da rawukanmu. Shi yasa in ka ji tsoron Allah, kai dan Allah sai ka dace. In kai dan wani, shi kenan, wani shi ba abin da zai maka, shi kuma Allah ba ruwan shi da abin da kai. Ubangijinku shine mafi sanin da abin da ke cikin rawukanku, wato in na alheri ne kun yi, na tuba kun tuba, tuban na gaskiya, Duka in takunu salihina fa innahu kana lil awabina ghafura. In kun kasance wato salihai, nagartattu, nagari tsakaninku da mahalicinku, fa innahu kana lil awabina ghafura. Lallai shi ya kasance game da masu komawa gare shi suna tuba, ghafuran, mai gafarta musu ne. Al awabin jam'i ne na awwab. Awwab shine at-ta'ib kenan, wanda kai ba daidai ba, Allah na tuba ka gafarta ma. Wannan shi ake bukatan mu. Da daddare kafin gari ya waye ka tuba duk abubuwan da kai. Gari ya waye shi ma ka tuba, ka riƙa ma kanka hisabi kafin ai maka hisabi. Haka ake so. At-taibu lizambi kamar la zambala, mai tuba daga zunubi kama bai da zunubi. Ka tuba, mu tuba, saboda Allah shine mai karɓar tuban bayansa. Allah ka gafarta mana. Eh, sannan Allah ya ce wa atizal qurba, ka karanta ko?
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Na'am, to iya nan wurin can mun ji dokoki guda biyu. Ga na uku shine Allah ya ce wa atizal qurba haqqahu, wa baiwa ƴan uwa makusanta haƙƙinsu. Wa atizal qurba, ka baiwa ƴan uwanka makusanta haƙƙinsu. Ƴan uwa makusanta, kila kun haɗu ƙannanka ne, yayyanka ne, a'a, ƴan uwan mahaifinka ne, ƴan uwan mahaifiyarka ne, wanda ake ce masa inna ko gwaggo ko kawu ko bafa, duk waɗannan su ne ƴan uwa makusanta. Sannan ƴaƴansu su biyo baya, sannan ƴan uwanka shaƙiƙai da kuka haɗa uwa da uba, ko kuka haɗa uba, ko kuka haɗa uwa, ko kuma ƴaƴansu, duk wannan su ake kira zawul qurba, wanda idan kana da dukiya za su ci gadonka, kai ma za ka ci nasu. In an mutu an bar 'ya'ya, kai za ka riƙe 'ya'yan, baba su za suna gararan baba. Dan da an mutu an bar dukiya babu su, kai za ka ci. To kuwa in an mutu an bar su, to kuma kai za ka kula da su har su kai munzalin girma. To waɗannan 'yan uwan a ba su haƙƙinsu. Haƙƙinsu shine ihsani, kyautata ma ɗan uwa makusanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana daga cikin abin da Allah ya fi so. Wato kamar yadda ya zo cikin hadisi cewa da aka ce ainihin hadisi, wa za ka bi mahaifiya, wa za ka bi mahaifiya, wa za ka bi mahaifiya, sannan na gaba aka ce mahaifi. Dan a nuna mana wajen iyaye ɗin can, to akwai maganar mahaifiya sannan mahaifi. To su kuma ‘yan uwa wanda suka fi kusa da kai su suka fi girman haƙƙi, wanda suka fi kusa da kai, kamar yadda na faɗa mana, kana da wato mahaifi, akwai ɗan uwansa, to ɗan uwan nasa ya fi kusa da kai da ɗansa. Kuna ganewa? Hakanan kana da ɗan uwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ya fi kusa da kai da wanda kuke uba ɗaya, da wanda kuke uwa ɗaya, da wanda kuke ‘ya'yan baffa da sauransu. To wannan duka kyautata masu lada biyu ake samu. ‘Yan mabukata ne, ga lada na ka taimaka musu mabukata, sannan kuma ga ladan sadar da zumunci, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, taimaka ma ɗan uwa makusanci aiki ne na lada guda biyu. Sannan na huɗu shine wal miskin. Miskini shi ma ainihin a kyautata masa, a yi masa abin da ya dace a yi masa na kulawa da shi. Miskini, in an ce miskini shine wanda bai da abin da zai ci a yau. Wasu ka ce a fakiri shine wanda bai da abin da zai ci a yau. Suka yi ta tattauna malamai, wa ya fi buƙata, miskini ko fakiri? Wannan magana ce ta malamai, ba ita za mu shiga ba. Da miskini da fakiri dukkan su mabukata ne. Wani suka ce fakiri shine wanda bai da abin da zai ci, in mai noma ne na shekara bai kai mai shekara, in mai aikin albashi ne bai kai mai wata. Miskini kuma shine wanda a ranar bai da kuta yau, mai abincin yau sai ya fita ya nema. Wasu kuka ce a kishiyan haka ake nufi. To duk da yadda ka ɗauka, yan wato miskini shine na huɗu da aka ce a kyautata masa shi ma. Sannan wabni sabil, da ɗan tafarki, an tafarki matafiyi da ya taho daga garinsu, ko yana da dukiya guzurinsa ya ƙare ya zo, to yana da haƙƙi na kwana 3 a kula da shi, a ba shi masauki, a ba shi abinci. Sannan in daga nan kwana 3 kuma sai a nuna masa hanyar kasuwa.
Dan musulunci bai dada wani ya zama liability akan wani ba. Ka zauna ka miƙe kafa dan an baka yau, gobe an baka jibi, kuma kai zaton za a ci gaba da baka. Kwana 3 haƙƙi ne na miski, wato na matafi, dole ne a bashi wannan haƙƙin. Sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira, shine na shida, doka ta shida kenan. Kar ku tabziri, shine barna. Kar ku wato almubazzaranci, dukkan almubazzaranci da dukkan dangogansa. Shi yasa aka faɗe shi aka maimaita, wala tubazzir tabziran. Wannan ya zo da nuna mana girman abin, domin shi tabziri wato ainihin laifi ne babba, kamar yadda aya ta gaba ta faɗi. Mai Allah ya ce?
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Na'am.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce lallai su masu barna, masu almubazzaranci, ‘yan uwan shaiɗan ne. Shi ko shaiɗan ya kasance game da ubangijinsa mai kafirce masa ne. Kun ga wannan magana ce babba. Tabziri ana yin shi a dukiya, ana yin shi a abinci, ana yin shi a tufafi, ana yin shi a muhalli. A duk abin da yake zai zama a yi shi fiye da buƙata, sunan shi tabziri. Abinci yau a dafa a gida a ci a zubar a kai bola, ga mabukata, tabziri ne. Ka yi riga ta wuce yadda ya kamata ka sa ta, tabziri ne. Ka kashe mata miliyoyin kuɗi, tabziri ne. Ana fama da buƙata. Hakanan gida ka gina shi, ka yi abubuwan wanda suke na tabziri, na almubazzaranci, ga abubuwan buƙata da za ka yi, duka yana shiga tabziri. Duk waɗannan abubuwa mutum in bai hattara ba sai ya zama an ya to ya zama ɗan uwan shaiɗan. Shi ko shaiɗan game da ubangijinsa mai kafircewa ne. Allah ka tsare mu. Aya da za mu tashi kan tan yau dai akan ta za mu tsaya. Mai Allah ya ce?
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا Na'am.
Aya isa ko? Allah madaukake cewa in ma turidanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbik tarjuha, ya ce ko dai ka dan kawan masu da kai saboda neman wata rahama ko fatan wata rahama daga ubangijinka da kake fatan samu, faqul lahum qawlan maysura, to ka gaya masu zance, zance mai daɗi, zancen da zai kwantar masu da hankali. Suwa aka ce a taimaka ma a baya? ‘Yan uwa makusanta, miskinai, matafiyi da duk abin nan aka ce ka taimaka masu. To sai suka zo buƙata wurinka, kai kuma a lokacin babu, kila albashi ne sai ƙarshen wata, sun zo wajen tsakiyar wata babu. To daka masu tsawa za ka yi? Gaya masu za ka yi, ai bai albashi ba ni yanzu ya za ku zo? Ko kuma a'a, kasuwa ce lokacin ba a yi ciniki ba, ka ce ku ba ku san a'a. Sai aka ce wa in ma turidanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, ko dai lokacin da mabukatan can suka zo maka, kai kuma sai ka ɗan kawan masu da kai saboda wata rahama da kake son ran samunta. Wani abu ne kake kila kuɗi ne za a kawo maka, yau ya zo maka ka taimaka mai, amma kana jin nan da kwana 3 za a kama kuɗi, za a kama wani alheri, a'a nan da wata ɗaya. To wannan abin da kake fata, da kake fatan samu, sai Allah ya ce faqul lahum qawlan maisura, ka gaya masu magana, magana mai daɗi. Ka yi haƙuri, wallahi yanayin yanzu dai ba komai, ina sa rai nan da lokaci guda gaba kwana kaza ka dawo. Kaga magana ce mai daɗi ko? Ko kuma yanayin ne a yi haƙuri, kar ka faɗa mai wani lokaci, ka gaya mai magana mai daɗi da kwantar masa da hankali da maganganu wanda zai ji daɗinsu. Wannan kuma magana Allah ce ma ba ta ba. Kar wai ka ce za ka daka masa tsawa ya zo da buƙatarsa, ka ce ya dame ka, ya a'a, gaya masa magana mai daɗi. Zamanin nan na yau da ake na waya, ya bugo maka waya, kai kuma ka ce a'a, ka yi haƙuri, ko ba komai, Allah zai yaye mana, Allah zai kawo buɗinsa. Kaga wannan don maganganu ne masu daɗi da kake gaya ma wanda zai zo da buƙata. Ɗan uwa ne, a'a na nesa ne, mabukaci ne, na gaske ne buƙatar, ko ma wanda suka maida Roƙon da bara sana'an ne, kai dai gaya mai magana, magana mai daɗi. Shikenan ku rabu lafiya. Abinda shari'a wato ta nuna mana kenan, abinda musulunci ya nuna mana kenan, kar a gaya mashi magana mara daɗi, maganar da za ta ja ya je hankalinsa ya tashi, shi ma kuma ya faɗi wata magana ta daban wadda da kai da shi duk ku laifi. Kai ka gaya mai mara daɗi, kai laifi, tunda Allah ya cika a gaya mai, a gaya mai mai daɗi. Shi ma ya gaya ma mara daɗi, ya yi laifi. Shikenan shaiɗan ya sami abin da yake so. Kullum ƴan uwa mu fahimci mu'amala tana da kyau. Akhlaq, ɗabi'u na gari. Eh, kalamun ɗayyib, shi yasa annabi ya ce sadaka. Ko? Kai magana mai daɗi ga ɗan uwanka, ita ma sadaka ce. Kai magana mai daɗi, ɗan uwa ya haƙuri, yanayin ne rayuwa sai haƙuri, yanayi ne ba komai, Allah ya sare, Allah ya buɗe. Kana wannan Allah ya sare, sai ka ga ya buɗe maka, sai ka ga ka bashi. Wannan ina ga an nuna man lokaci, yan uwa, a nan wurin za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abinda ne kuskure kuma Allah ya gafarta man, ya gafarta mana. Wannan wata da muke ciki, muna roƙon Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairan da ke cikinsa. Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa. Wanda suke ƙoƙarin yaɗa wannan karatuttuka dan na nesa da mu su amfana, Allah ya ba su lada. Akwai wanda ya ɗauki nauyi za a sa Arewa, gidan rediyon Arewa ƙarfe 9 na safe. Akwai wanda ya ɗauka shi kuma za a sa gidan rediyon Aminci 9 na dare. In wancan ya kuce ma sai ka ji wancan. Ƙarfe 10 kai, afuwan, ƙarfe 10 ne ko? Kaga sannan an gama tarawihi, ka ɗan huta, kila ka ƙara shan ruwa, kana kwance a gadonka. Nan an yi karatun hankalinka ya tafi, sai ka ƙara ji, ka ƙara bita. Shi kuma na nesa sai ya ji. Wanda suka biya, Allah ya ba su lada, mu kuma Allah ya mana tarayya a ladan. Muna addu'a mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Ya ƙasanmu muna addu'a Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, ya ƙara ba mu zaman lafiya da aminci. Wuraren da suke fama da damuwa, Allah ka yaye masu. An ce abinci ya fara saukowa, Allah ka ƙara sauko da shi. Da dukkan kayan masarufi, Allah ya sare, Allah ya kama na rahamarsa. Kai ne mai yi, kai ne mai azurta, kai ne mai bayarwa, mai wadata. Allah ka wadata mu, ka ba mu zaman lafiya. Matasan mu Allah ka ba su abin yi, Allah ka ba su abin yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.